Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a cikin wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sato akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko maku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne daga ma'aikatar gona ta jihar Zamfara, inda gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da wani gagarumin shirin samar da tallafi ga manoma na noman rani a wannan shekara, ƙarshen hukumar nan ta noman rani wato Fadama 3, kuma shirin nan na NG Cares a turanci. Gwamna ya dai kaddamar da raba buhu 33,000 na takin zamani da sauran matallafan noma kyauta ga manoma ƙarƙashin wannan shiri. Samar da takin zamani da sauran matallafan noma kyauta ga manoman jihar Zamfara ƙarƙashin shirin Fadama kashi na uku wani ɓangare ne na aiwatar da rukuni na biyu na shirin tada komaɗar tattalin arziki da aka fi sani da NG Cares a turance. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya kaddamar da shirin a ma'aikatar gona ta jihar kenan Gusau, ya ce hakan ya yi daidai da muradun gwamnatinsa na farfado da ɓangaren ayyukan gona don wadata ƙasa da abinci.
Kamar yadda na yi bayani da Turanci da kuma sauran makarrabai na da suka yi bayani a wannan wuri a wannan rana da Allah ya nuna mana yau, cewa muna ƙara cika alkawarin da muka yi ma al'ummar jihar Zamfara lokacin da muke neman wannan zaɓe da kuma gudunmuwarsu, har Allah ya sa muka yi nasara. Kamar yadda ka sani, tsaro shine babba wanda yake shine a gabanmu, wanda idan ba a samu tsaro ba ko zaman lafiya, kusan ba abin da za a yi. Na biyu, mun yi magana ilimi, kuma muna nan muna ba ilimi mahimmancin da ya kamata don mu tabbatar da cewa 'ya'yanmu da jikokinmu sun sami ingantaccen ilimi. Na uku shine maganar noma, wanda shine tushen arzikinmu a wannan jiha tamu mai albarka. Abinda kowa ya sani ne, idan aka ce noma, to in ka zo Zamfara iyakar shi kenan. Abu ne wanda aka san mu da shi, wanda kuma da ikon Allah wannan gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta inganta noma a wannan jiha tamu. Ba kuma wai noma lokacin damina ba, a'a, noma ma na lokacin rani, yanda al'umma za su iya zuwa gona a kowane lokaci da ikon Allah. Saboda haka akan wannan program na Fadama 3 akwai kayayyaki wanda za a raba ma talakawa 'yan jihar Zamfara, wanda zai taimaka masu wajen inganta noma a wannan jiha tamu insha Allah. Akwai taki da za a bayar, akwai chemicals da kuma mashin na zamani wanda zai taimaka ma manomanmu wajen yin noma a wannan jiha, wanda ba ma ciyar da kanmu ba, a'a, za mu iya amfani shi mu yi kasuwanci, muna kai su wurare daban-daban kamar dai yadda muka saba a lokacin da muke tasowa. Da ikon Allah za mu ci gaba da taimaka ma al'umma talakawa don farfado da arziki a wannan jiha namu da kuma farfado da noma a wannan jiha tamu Insha Allah, muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan ƙudurori namu na taimaka ma al'umma. Kuma kamar yadda kwamishinonin guda biyu suka yi magana, wannan zai zagaya a ƙananan hukumominmu 14 da ke wannan jiha, kuma za mu tabbatar da cewa an yi ma al'umma adalci wajen raba wa'annan kayayyaki. Ku tuna, duk wanda aka ba rabon kayayyakin nan, amanar talakawa ce aka bashi, in ya ci Allah zai tambaye shi.
Matallafan noman dai sun ƙunshi takin zamani samfurin Kamfa da yuriya, iraruwa, kazalika da na'urar huɗa ta zamani don magance matsalar ƙarancin shanun huɗa da yanzu haka ake fama da ita saboda matsalar tsaro.
Irin wannan program ba taɓa yin kwatan irin shi ba. Wannan ko bai samu ba sai sanadiyar shugaban da ya zo don ya taimaki al'ummar jihar Zamfara ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Duba da yanayin noma, yana da cikin kusan ƙudurorin shi guda shida da ya ce ya ma mutane alkawari ƙarƙashin wannan gwamnati. Alhamdulillahi, a wannan sabuwar shekara wannan abin tarihi ne, kuma muna bugun gaba da alfahari, duk Najeriya babu jihar Zamfara, babu jihar da ta yi makamancin irin wannan. Wannan kuma bai samu ba sai daidai da ya yi daidai da kudirin mai daraja gwamna na inganta abubuwan noma. Wannan kuma abin da kuke gani taki ne da za a ba manoma mutum 11,760 za su amfana da jaka uku ta NPK da yuriya da kuma maganin kashe kwari da irin shuka. Wannan kyauta ne, tallafi ne, in ji mai daraja gwamna, don farfado da harkar noma a jihar Zamfara. Sannan akwai awaki da za mu raba wa kowace zuwa ga mata, akuya guda 7,600 da wani abu, wanda kusan mace 2,550 za su amfana da akuya uku uku, biyu mata ɗaya namiji, saboda farfado da harkar kiwo a cikin gidaje ga matanmu. Sannan kuma kasancewar matsalolin insecurity da suka samu, kusan wasu yankuna babu shanu da ake iya yin huda. To da haka mai daraja gwamna ya ga ya yi dacewa mu samo injini na zamani da mutane ke iya yin huda, kuma mu zakalo ƙungiyoyi da suke na gaskiya masu wai da suke noma domin a ba su su don su taimaka masu wajen gudanar da ayyukan noma. Sannan kuma a kudurin mai daraja gwamna a na farfado da kasuwanci ta ɓangaren agri kuma, za mu gina shaguna ko kuma layuka na kasuwa guda 4,000 a kasuwanni guda 40 a faɗin jihar Zamfara. Sannan duba da yanayin complaint da mutane suke yi, Hilani da makiyaya, rashin ma'aikatan lahiyar dabbobi, shi ma mun duba mun ga mai daraja gwamna ya ba da dama a je a gina asibitocin dabbobi da zai sa a ce makiyayi ko kuma wanda yake Bafulatani zai kai koke ne nan take domin a je a kula da lahiyar dabbobi ne. Ina mai amfani da wannan dama in kara da cewa mutanen da suke shugabancin wannan raba kayan su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan kaya na al'umma ne. Sannan kuma muna da, sorry, na akwai hanyoyin karkara waɗanda za su sada manoma daga gonakinsu zuwa kasuwanni ko daga kasuwanni zuwa ƙauyukansu guda kilomita 70 da za a yi a jihar Zamfara. Ina kira ga mutanen da za su yi aiki nan ko kwamitocinmu da mu ji tsoron Allah. Wannan abu mun yi shi ne ko an yi shi ne don me? Da niyyar al'umma su samu sauƙin rayuwa. Don girman Allah a ji tsoron Allah, a taimaka ma gwamnati wurin kudurorin da take da shi na taimakon al'ummata. Kada ya zan cewa guga ta ba da ruwa, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Kuma wallahi za mu bi kadin duk inda mun ka kai kaya, duk inda mun ka samu sabanin haka, lallai kowaye zai fuskanci hushin hukuma.
Yau ranar murna ce, ranar farin ciki. Da ni diba tarihi sai ni ga ashe wanga Fadama program ta girme ni da shekara 2 cikin wagga jiha ta Zamfara. Amma tun da muka tasowa a ce noman rani, ba a taɓa irin wanga shiri da mai girma gwamna ya zo muna da shi ba a wannan jiha mai albarka. Lokacin da muna yawon zagaye ana cewa ba mu iyawa, mai girma gwamna ya ce insha Allah tsaro zai samu kuma mutane za su koma gona. To alhamdulillah, Allah ya rayantar da mu wata 7 da zaɓen mai girma gwamna, noman rani ya dawo jihar Zamfara. Manomanmu za su amfana guda 19,000.
Wa'anda in kuka ba da ƙididdiga ta World Bank, aƙalla hekta 10,000 ce zuwa 19,000 za a yi wannan noman rani. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma mai girma gwamna da aljanna firdausi. Allah Ubangiji ya dawo muna da zaman lahiyan mu na jihar Zamfara. Duk wanda bai son a zauna lafiya ko manoma su koma gona, Allah maɗaukakin sarki ka shirya da shi. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara ma zamanin gwamna tsawo, ka samu ci gaba da gajiyar waɗannan al'amura na albarka. Tarihin jihar Zamfara, mu manoma ne. An daɗe ba a yi. Mai daraja mai girma gwamna, ka dawo muna da noma. Allah ya saka ma da alkhairi. Wayannan mutane da za su amfana da wannan abu, jin daɗin su, Allah muna tawassali da shi, ya Allah ka kawo zaman lafiya a wannan jiha. Ya Allah ka albarkaci matasan.
An dai zaƙulo waɗanda za su amfana da wannan tallafi na noman rani daga dukkanin mazaɓu 147 da ke faɗin jihar nan, yayin da aka shata ƙaddamar da rabon matallafan noman a sauran yankunan ɗan majalisar dattawa biyu da ke jihar nan ba tare da wani jinkiri ba.
Wannan shiri raya al'umma ne, raya jiha, musamman a halin da ake ciki na talauci da kunci da rashin abinci.
To ganin haka, mai girma gwamna kira da gaske yake yi. Ajanda ta da ya ta noma, to mun ga zahiri ya bayyana. Kuma mai girma gwamna waga da ya ɗauko, to sai mun ciyar da Najeriya, ko ma in ce West Africa ma sai mun ciyar da ta insha Allah.
Ganin za mu kore yunwa da ikon Allah. Da ikon Allah yau za ta ba dan duk ɗan Zamfara yanzu mafi yawanci yunwa gare mu. Saboda an hana mu noma, ba mu da abin da za mu ci. Amma yanzu in Allah ya so da Allah ya kawo mana gwamnan talakawa wanda za mu samu zama lafiya, mu samu wanda manka ci wanda ya taimake mu, Allah ka taimake shi, duk abin da ya dosa Allah ka cika mai.
Da an cire tsaro, ba abin da zai biyo ba sai noma. So idan ba ƙaramin tasiri zai ba, saboda taki, iri su ne suke ba manoman mu wahala. Wani bai da kuɗin da zai sai, to wannan abin kyauta ne aka bayar. So kaga za a ƙara mana azama ga manomanmu. Idan da mutum 10 na yi, yanzu mutum 20 na iya yi saboda samun wannan daman kayayyaki. Muna godiya.
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, kusan sha'anin noma yanzu ya riga ya samu naƙasu, musamman ga mai ɗan ƙaramin ƙarfi. Domin harkar noma yanzu ta zama sai idan kana da jari. Ba komai ne jarin noma ba yanzu irin taki da kuma irin shi wannan inji da aka bayar ga manoma. Sanadiyar masin mahirin jayi manomanmu na karkara, matsala ta tsaro ta sa shanun da suke amfani da su gaba ɗaya an riga an raba su da su. Amma ina da yaƙinin cewa insha Allahu rabbi wannan inji zai taimaka sosai, da kuma shi takin da an ka ba ma manoma idan za mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki da wadata. Allah kuma ya ƙara arziki ya rufe asiri. An ba mu tallafi na taki akan unhwanin noman masara da za mu yi. Allah ya saka da alheri.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Kasancewar wannan shiri an tsara shi za a kaddamar da shi a dukkanin yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke jihar nan. Washe gari Gwamna Dauda Lawal ya kai jiki a garin Shinkafi, hedkwatar ƙaramar hukumar Shinkafi, inda a can ne ya kaddamar da wannan shiri da ya shafi yankin Zamfara ta Arewa. Baya ga wannan ma, gwamnan ya gabatar da wasu muhimman ayyuka a hukumance, musamman a garin Ƙauran Namoda. An dai kasa aikin rabon matallafan noma ga manoman rani a jihar Zamfara ƙarƙashin shirin tada komaɗar tattalin arziki na NG-CARES zuwa yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke jihar nan. Shiga ta kawo ga yankin Zamfara ta Arewa, inda Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon matallafan noman kyauta a gidan gona da ke garin Shinkafi.
Wannan yana nuna wato an fara gabatar da waɗannan kaya. Jama'a ta ba musu.
Gwamnan, wanda ya nanata aniyar gwamnatin sa na bunƙasa lamuran aikin gona na rani da na damina don bunƙasa ci gaban lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar nan, ya yi kiran samun goyon baya da haɗin kan ɗaukacin masu ruwa da tsaki don cimma muradi.
Wannan shine kashi na farko wanda muka fara, wanda da ikon Allah za mu ci gaba da yi, mu tabbatar da cewa manoma sun koma gona sun yi noma, ba wai don ciyar da kansu kawai ba, a'a, har don kasuwanci.
'Yan kasuwa da suke bi suna kallon mutane don suna cikin wani hali, suna corrupting ɗinsu na su ba su kuɗi su sai musu da kaya, su ji tsoron Allah.
Kuma wallahi mun ka kama duk wani ɗan kasuwa da kayan mu, to lallai da lallai zai fuskanci hukuma, kuma za mu mishi hukunci, domin mun bayar ne dan al'umma su yi amfani da shi, ba dan ka je ka nuna mutum kuɗi ka anshi kayan shi ba.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da aikin gyaran babbar asibitin Ƙauren Namoda a wani ɓangare na shirin gwamnatinsa na farfaɗuwa da kuma inganta ɓangaren kiwon lafiya.
Total renovation of Kauran Namoda General Hospital. Shi mai gida.
Gwamnan ya kuma duba aikin ginin katafariyar makarantar tsangaya da kuma cibiyar koyar da mata sana'o'in hannu da yanzu haka gwamnatin suke ginawa a garin Ƙauren Namoda.
Wannan aiki da kuke gani yau kwana na 31 da bani site ɗin nan. Abin da aka rubuta wata shekara ɗaya, amma ina gaya muku cewa insha Allah cikin wata 3 na ba da aikin nan.
Tun farko dai sai da Gwamna Dauda Lawal ya yada zango a masallacin Juma'an nan da ya kwashe shekaru 7 a rufe a garin Moriki, wanda kuma daga bisani sanya baki aka sasanta tsakanin ɓangarorin da lamarin ya shafa.
Tuntuni shedan ne kawai da ya shiga tsakanin, kuma muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alheri.
Wasu gwamnatoci sun gabata yayin da wannan masallaci yake rufe, amma sanadiyarka ga shi mun zama abu guda da mu da sauran 'yan uwan, muna ma godiya.
Ranka da Allah saka ma da alkhairi. Ina ƙara muku godiya da irin haɗin kai da gudunmuwa da kuka bayar na tabbacin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta kan wannan masallaci.
Gwamnan ya dai jagoranci gudanar da sallah a wannan masallaci.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu leƙa fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan mako mai karewa ne Gwamna Dauda Lawal ya sanya hannu kan takardun nan na shaidar mallakar gidaje, filaye da gonaki na zamani da aka daɗe ana dako hukumar nan ta ZAGIS ta soma bayarwa ga al'ummar jihar Zamfara da suka cancanci a basu waɗannan takardu. Gwamnan ya dai ba da tabbacin cewar sai abin da ci gaba a wannan tsari da gwamnatinsa ke karfafawa da manufar ƙarfafa lamuran tattalin arzikin al'ummar jihar nan da kuma samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati. Soma sanya hannu da kuma raba sabuwar takardar mallakar filaye, gidaje da gonaki ta zamani da Gwamna Dauda Lawal ya yi abu ne da aka daɗe ana dako a jihar Zamfara tsawon shekaru. Waɗannan dai su ne rukunin farko na mutanen da suka karɓi wannan takarda kai tsaye daga hannun gwamnan.
Gaskiya mun yi matuƙar farin ciki, ina murna ƙwarai da gaske. Kamar yadda na ce cikin Turanci, wasu daga cikinmu da yawan mu sun biya kuɗaɗensu can baya amma ba su samu ba. To amma yanzu ga ta cikin ɗan lokaci kankani, ina ganin da lokacin da muka biya wanga karon muka yi yan processes ɗin duka ba a yi watanni ba, ga ta yanzu a hannunmu.
Godiya muke wallahi, godiya. Kaga gwamna ya shigo office yanzu wannan gani ko wata 7 ne ko me? Kaga ne ya shigo office, amma kuma yanzu mun biya kuɗin ga dadewa ba mu samu kayan ba, amma kuma Allah ya taimake shi ya ba mu kayan yanzu. Kaga ya ba mu ƙarfin halin cewa yanzu kowane iya zuwa ya biya kuɗi ya samu certificate nata.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jaddada mahimmancin mallakar wannan takarda, ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su rungumi wannan tsari da hannu biyu.
Yau na sa hannu ga sabon certificate wanda shi ne za a rinka amfani da shi a wannan jiha tamu mai albarka, wanda ya ɗaya daga cikin tsare-tsaren da muka kawo na ci gaban al'umma da ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya. Yanzu mun fara ne daga capital a nan Gusau, wanda kuma nan ba da daɗewa ba insha Allahu za mu shiga sauran ƙananan hukumomi 14 mu tabbatar da cewa su ma mun yi masu kamar yadda aka yi ma Gusau. Mahimmancin certificate yana da yawa. Yau idan kai ɗan kasuwa ne, kana neman hanyoyin da za ka bunƙasa sana'arka, wannan certificate kamar kuɗi ne wanda za ka iya zuwa banki ka ba su wannan certificate su riƙe su baka aron kuɗi wanda za ka je ka bunƙasa sana'arka. Abu ne yanzu Duk inda aka ce an fara ba da certificate ɗin nan, to ina tabbatar muku farashin gida da fili da makamantansa a wannan wuri shi ma zai ƙaru. Saboda haka abu ne na ci gaban al'umma, abu ne wanda duk inda ake son ci gaba, ba ma a Najeriya kaɗai ba ko Zamfara, a duk duniya kowa abin da ake amfani da shi kenan. Saboda haka mu ma alhamdulillahi mun shiga cikin wannan ƙungiyoyi na wanda ke kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina roƙo ga mutane, kowa ya yi ƙoƙari ya je ya tabbatar da cewa ya anshi certificate ɗin gidan shi ko filin shi ko gonar shi. Ina tabbatar muku da cewa a shirye nake a kowane lokaci a kawo min certificate ɗin nan, ni kuma zan sa masa hannu da ikon Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka wannan ma'aikata, kamar yadda na faɗa akan cewa mun yi imani da ku, mun yarda da ku cewa za ku yi abin da ya kamata. Na san kuma ba za ku ba mu kunya ba insha Allahu, don abu ne na ci gaban al'umma. Kuma kullum faɗi tashin da muke yi, muna yi ne mu ga ta wace hanya ce za mu kawo gyara da ci gaban al'umma.
Sakataren zartar hukumar adana bayanan taswirar jihar Zamfara, wato ZAGIS, ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa samar da kyakkyawan yanayi na gudanar da ayyukan hukumar daidai da zamani.
Tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wataala da ya gwada mana wannan rana ta yau, wanda mai daraja gwamna ya kaddamar da ba da wanga electronic certificate, wanda yake tun sadda aka kirkiro wannan ma'aikata ba a samun gwamna wanda adda kishi wanda irin wannan lamari irin haka ba, wanda yake wancan gwamnati da sun kauce mun yi ta ƙoƙarin a yi haka, amma abin ya buwaya. Shi gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, duk da irin yanayin da isko jiha da abubuwan da suke ciki, amma ya yi ƙoƙari duk ya ba mu abubuwan da muke buƙata har aka zo aka gudanar da wannan biki na ba da certificate.
Yanzu an kaddamar, me mataki na?
Alhamdulillahi, dama su aikinmu yana nan yana gudana. Akwai a lot of akwai programs da dama wanda muka shirya wanda na taimakon al'umma. Akwai wani program wanda ake cewa systematic property registration. Yanzu haka ma'aikatanmu tun kusan wata 2 suna nan a Madawaki Ward, suna biye gida-gida, suna ɗaukar data ta magidanta domin a ba su wannan takarda ta mallaka. Kuma wannan takarda ta mallaka ta zamani ita ce wadda duk duniya da ita ake amfani yanzu. Tana da abubuwa da dama wanda yake akwai wani abu wanda ake ce ma barcode, wanda yake da ka shiga cikin shi zai ɗauke ka, za ka ga cikin yanar gizo, za ka ga website ɗinmu. Don haka duk abin da kake buƙata da wani bayani kake so, sai ka gane shi a ciki. Alhamdulillahi, wannan aiki da ce maka systematic property registration yana ne yana gudana. Yanzu akalla mun gida kusan 3,000 wanda muka wa rajista, wanda yake su ma ba da daɗewa ba za mu zo a aiwatar da ba su nasu certificate, wanda yake alhamdulillahi, kamar wanda mai daraja gwamna ya ce ko certificate 1,000 an ka kawo mashi, bai ɗagawa sai ya sa masa hannu. To dama mu abin da muke jira kenan. Kuma in Allah ya yarda, ita wannan gwamnati, al'ummar jihar Zamfara, insha Allah romon demokradiyyar da ake cewa, to yanzu ne za su ragargaje shi insha Allah.
Wannan dai na alamta ci gaba da raba waɗannan takardu ga waɗanda suka cika sharuɗan da aka gindaya, inda yanzu haka aka murzo 100 daga cikinsu, an kuma shata faɗaɗa wannan tsari zuwa sauran yankunan ƙananan hukumi 13 na jihar Zamfara.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu karkare wannan shiri na wannan makon da gabatar da rahoton kwamitin nan da Gwamna Dauda Lawal ya naɗa don gano bakin zaren warware matsalolin da suka dabaibaye tsarin biyan alawus alawus da gwamnatin jiha ke bayarwa ga limamai, na'ibai, ladanai da khadiman masallatan Juma'a da ke faɗin wannan jiha, ƙarƙashin jagorancin Dattijo Arc Abubakar Abdu Gusau. Tun bayan ƙaddamar da tsarin shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, gwamnatin jihar ta fito da tsarin yi wa masallatan Juma'a rijista da kuma riƙa ba da kuɗaɗen alawus alawus na wata-wata ga limamai, na'ibai, ladanai da kuma khadiman masallatan ta Hannun hukuma ta musamman da aka ɗora wa alhakin yin hakan. To sai dai a 'yan shekarun nan ƙorafe-ƙorafe sun dabaibaye wannan tsari, inda aka dakatar da biyan waɗannan kuɗaɗen alawus alawus an watanni 9 tun zamanin gwamnatin da ta gabata. A wani mataki na ƙoƙarin gano bakin zaren warware waɗannan matsaloli da suka dabaibaye wannan tsari da kuma inganta shi, Gwamna Dauda Lawal ya kafa kwamitin tantance dukkan masallatan Juma'a da ke jihar nan da jami'ansu ƙarƙashin jagorancin haziƙin dattijo Alhaji Abubakar Abdu Gusau. Kasancewar sun kammala wannan jan aiki, wakilan kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban sun zo fadar gwamnatin jiha don gabatar da rahoton su ga Gwamna Dauda Lawal. Alhaji Abubakar Abdu Gusau, wanda ya amfani da majigi wajen nuna rahoton kwamitin, ya ce daga cikin jimillar masallatan Juma'a 2,335 da ke cikin wannan tsari, 465 ne ba su samu damar tantancewa ba saboda matsalar tsaro. To sai dai ya ce kwamitin ya gano masallatan Juma'a 27 na bogi da kuma tarin ayyukan zurmagudu da suka dabaibaye jadawalin biyan albashin jami'an masallatan Juma'ar, waɗanda suka fi kamari musamman a ƙananan bankuna na microfinance banks.
Sannan kuma akwai masallatai waɗanda aka zo aka ƙaga su, babu su, babu su, babu dalilin da zai sa a zo a ce an sa masallaci na bogi wanda an je an yi ta yawo cikin local government, babu, babu garin nan, babu shi. To kaga irin wayannan an sa su, mutane ne masu son su yi zalunci.
Kwamitin ya dai ba da muhimman shawarwari ga gwamnatin jiha, ciki har da ƙara yawan allowance allowance ɗin da ake baiwa jami'an masallatan.
Don 5,000 da ake ba hadimi ya yi kaɗan. Sannan kuma cikin 5,000 ɗin a ce sai an cire naira 300 na wani harajin wani abu, wani wai a ba ƙungiya. To mu dai abin da muke cewa, a tsaya a yi abin da ake cewa a banki suke cewa KYC. Kowa ya san gwamnati ta san shi, ta san inda yake, tana da komi nashi, tana da record nashi, ana biya ne kuma kuɗin nan suna kaiwa gare shi.
Haka ma kwamitin ya ba da shawarar yin bitar lasisin ɗaukacin masallatan Juma'a da ke jihar nan da kuma riƙa sabunta shi akai-akai da dai sauransu. Gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa shugaba da mambobin wannan kwamiti bisa namijin ƙoƙarin da suka yi, tare da ba su tabbacin yin duk abin da ya kamata kan wannan al'amari. Gwamnan ya ma baiwa kwamishinan kuɗi na jiha da takwaransa na ma'aikatan lamuran addini umarnin gaggauta ɗaukar matakan warware wasu ababe da kwamitin ya bankaɗo waɗanda ke da alaƙa da ma'aikatunsu.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Eh, Allah mun gode.